Turkiyya ta ba da sammacin kama Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu. Shugaba Pezeshkian na Iran ya ce lokaci yayi da za su kawo ƙarshen yakinsu da Amurka. Jami'an tsaron Murtaniya sun ceto 'yanci rani fiye da 300 cikin sa da ƙananan yara 40. Turkiyya ta ba da sammacin kama Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu a wani ɓangare na bincike kan yadda dakarun Isra'ila suka ƙwace wani jirgi da ke ɗauke da kayan agaji, wato flotilla, da ke hanyar zuwa yankin Gaza na Falastinu. Ministan Shari'a na Turkiyya Akin Gurlek ne ya sanar da wannan sammaci na ƙasa da ƙasa a shafinsa na X a wannan Juma'a. Ko a baya ma Turkiyya ta ba da irin wannan sammaci na kama Mr. Netanyahu da wasu makarraban gwamnatinsa bisa zarginsu da hannu wajen aikata kisan kiyashi a Gaza. Shugaba Masoud Pezeshkian na Iran ya ce lokaci yayi da za su kawo ƙarshen yakinsu da Amurka na tsawon watanni, sakamakon yadda ta bayyana a fili cewa duniya ta gano yadda Tehran ta fi ƙarfin Washington. Mr. Pezeshkian na faɗin hakan ne lokacin da yake ganawa da likitocin ƙasar. Yana mai cewa duniya ta ga yadda Amurka ta kare ƙa'idoji na duniya ta hanyar kai farmaki kan makarantu da asibitoci da musgunan jama'a, lamarin da ya janyo mata tsana da baƙin jini a duniya. Wannan na faruwa bayan da aka jiyo ma'aikatar harkokin wajen Iran na zargin Amurka da aikata ta'addanci a fannin tattalin arziki da ma laifukan cin zarafin fararen hula, sakamakon ikirarin da Washington ta yi da sake laftawa Tehran ƙarin takunkumai da za su nakasa ta, wanda China ta nuna adawa a kai. Rana Alhamis sakataren baitulmalin Amurka Scott Bessent ya sanar da cewa Amurka za ta durƙusar da Iran tare da murƙushe ta ma baki ɗaya. Finland ta yi sammacin jakadar Rasha na ƙasar ta wannan Juma'a domin ba da ba'asi kan keta alfarmar sararin samaniya ta da wani jirgin leƙen asirin Rasha ya a Finland ranar Alhamis. Sammacin na ƙunshe cikin sanarwar da ma'aikatar harkokin wajen Finland ta fitar a wannan Juma'a, bayan gano yadda jirgin leƙen asirin na soja ya shawagi na tsawon mintuna 3. To sai dai babu wani martani da aka jiyo daga fadar mulkin Moscow ta Kremlin game da wannan zargi har zuwa wannan lokaci. Matani jami'an kula da iyakar ƙasar ta Finland suka kaddamar da bincike game da wannan lamari da ƙasar ta ce keta alfarmar 'yancin ƙasa ne. Labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Jami'an tsaron gaɓar ruwan ƙasar Murtaniya sun samu nasarar ceto 'yanci rani 315 cikin sa da ƙananan yara 40 a daidai lokacin da kwale-kwalensu ya cika fiye da kima ke tangal-tangal yana neman kifewa a cikin ruwan. Sanarwar da hukumomin ƙasar suka fitar ta ce mutanen sun galabaita matuƙa sakamakon wuyar da suka sha a yayin jigilarsu daga cikin daren Laraba zuwa wayewar garin Alhamis bayan sauke su a tashar ruwan birnin Nouadhibou na ƙasar. Mutane 191 na cikin jirgin ruwan sun fito ne daga ƙasar Senegal, 123 daga Gambia, sai mutum ɗaya daga ƙasar Mali. Ɗaruruwan 'yanci rani ne suka mutu a gaɓar ruwan ƙasar Murtaniya a 'yan watannin nan, lokacin da suke ƙoƙarin tsallakawa zuwa Turai ba bisa ƙa'ida ba. Mafi akasarinsu daga ƙasashen Senegal, Gambia da kuma Mali, sanadiyar nutsewa a ruwa bayan kifewar jirginsu, kamar yadda hukumar ƙasar ta Murtaniya suka tabbatar. 'Yan sandan Spain sun cafke mutane biyar da ake zargi da karɓar dubban dalolin Amurka daga hannun 'yanci rani domin safararsu daga yankin Ceuta na arewacin Afirka mai ƙwarƙwarayar 'yanci na Spain zuwa cikin ƙasashen Turai. Mutanen waɗanda suka ƙware wajen safarar mutane zuwa zirin Ceuta da kuma Iberia suna karɓar dala 10,500 domin jigilarsu a cikin kwale-kwale, wanda a baya wato a baya bayan nan aka fuskanci kwararar bakin haure 72,000 cikin Spain ba a kan ka'ida ba daga ƙasar Morocco a ƙarshen watan Yulin da ya gabata, wanda ya janyo mutuwar wasunsu da dama. Daga cikin waɗanda aka kama akwai mutane biyar daga wani wato akwai mutane huɗu daga wani gungun 'yan safara da ke ajiye 'yanci ranin a yankin Ceuta. Sannan su yi jigilarsu ta mashigin ruwan Gibraltar zuwa kudancin Spain, inda a kwanan nan ƙungiyar ƙasashen Turai EU ta koka matuƙa kan sako-sako da Spain ke yi wa matakin tsare iyakokinta. Tuni Firaministan Spain Pedro Sanchez ya bada umarnin sake samar da wuraren kawwame 'yanci ranin waɗanda ke tsallakawa cikin ƙasar ta barauniyar hanya don ba su kulawa da ta dace gabanin ɗaukar mataki na gaba kansu. Majalisar Ɗinkin Duniya ta shiga fargaba kan yadda adadin mutanen da annobar cutar Ebola ta halaka a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo ya haura 2,500 tare da ci gaba da yaɗuwa a ƙasar. Wannan na cikin jawabin da babban jami'in kula da Ebola na Majalisar Ɗinkin Duniya a ƙasar Julius Hannes yewa yato yayi a wannan Juma'a a birnin Bunia na lardin Ituri. Yana mai roƙon ƙara kai kayan agaji ƙasar domin daƙile yaɗuwar cutar. Julian Hannes ya koka da cewa nan da 'yan makonni kuɗaɗen aikinsu za su ƙare.
Haka zalika, jami'an lafiya a Congo na ci gaba da fuskantar musgunawa daga al'ummar ƙasar waɗanda ke fama da raɗaɗin rayuwa sanadiyar cutar, bayan faro ma'aikatan fiye da sau 260, inda su ma jami'an lafiya 160 suka kamu, a cikinsu kuma 43 suka mutu. Ƙarshen labaran duniya kenan.
To a gaida Abdulkarim Muhammad Abdulkarim da ya fassara ya karanto labaran duniya.
DW harkokin yau.
A gabe muna tafa da sharhunan jaridun Jamus kan nahiyar Afirka da ta ce arzikin hamshakin ɗan kasuwa Aliko Dangote ya ƙaru da dala biliyan 5. Akwai shirin dandalin matasa da na jika ƙaru, kuma muna dakon ra'ayoyinku kan batutuwan da ke ci muku tuwa a ƙwarya a yankunanku. Amma yanzu za mu fara ne da siyasar Najeriya. Kalaman tsohon mataimakin shugaban ƙasar tarayyar Najeriya Atiku Abubakar na aniyarsa ta dawo da tallafin man fetur idan ya ci zaɓe a 2027 na ci gaba da yamutsa hazo a fagen siyasar ƙasar, inda fadar gwamnatin ƙasar ke nuna yatsa ga madugun adawa na jam'iyyar ADC tare da zarginsa da neman haddasa rudani. Daga Abuja, wakilinmu Ubale Musa na ɗauke da rahoto.
A cikin fata na sayo tattali na arzikin tarayyar Najeriya ne dai shugaba Bola Tinubu ya zara tallafin man fetur tun daga farkon fari. To sai dai kuma daga dukkanin alamu manufar na shirin bin sa zuwa babban zaɓe da kila ma yin tasiri bisa makoma ta siyasar Umalogon. Tun dai wasu kalaman tsohon mataimaki na shugaban tarayyar Najeriya Atiku Abubakar bisa aniyar sake mai da tallafin ke neman ya matsayi hazo cikin fagen na siyasa. Kalaman da ke alakanin zahiri na rayuwa da kila ƙoƙarin neman ƙuri'a cikin fagen da ke ƙara ɗumi dai, daga dukkanin alamu sun ɓata ran fadar gwamnatin ƙasar. Ya zuwa yanzu dai kuma a tunanin Abdulaziz Abdulaziz da ke zaman kakakin fadar ta gwamnati, shugaba Bola Tinubu ya ce tutar zarar tallafin da ya ceto tarayyar Najeriya a cikin rikicin da ke da girman gaske.
Duk da cewa akwai zafi ga waɗanda ke fama da ciwon, wato ita Najeriya kenan, ko kuma in ce talakan Najeriya, amma wannan zafin mai wucewa ne. Amma barin ciwon nan a ci gaba da sa masa bandeji ana sa aidin ba wai taimakon Najeriya ba ne. Kuma duk wanda ya ce zai dawo da tallafin mai, kamar yana ƙoƙarin ya dawo da Najeriya mikin da already yanzu ya fara warkewa ne ma. Idan ka duba ƙasashen duniya waɗanda ba su cire wannan tallafi ba, gashi nan sun zo sun shiga halin ƙaƙanikayi, wasu har bore aka samu a ƙasashensu, wasu suna nan kuɗin ƙasarsu ya karye, rikice-rikice da sauransu. In ka duba abin da ya faru a ƙasar Senegal, in ka duba abin da ya faru a ƙasar Kenya da wasu ƙasashe da dama waɗanda idan mai hankali wanda yake shugaba a wannan ƙarni ya san cewa ba zai yiwu a ci gaba da wannan barna da kuɗi ta da sunan tallafin mai ba.
Kuma wani tasiri Tinubu ya kai cikin batun zarar tallafi? Daga dukkanin alamu yana da babban aiki a ƙoƙari na burge masu adawa tarayyar Najeriya da kila ma 'yan zaɓen. Faisal Kabir da na zama mataimakin kakakin jami'ar ADC, kuma ya ce duk da wadatar ma da kila ma tasiri a ayyuka na ci gaban da ke cikin ƙasar a halin yanzu, babu gudu babu ja da baya ga za ta tallafa a ƙarƙashin gwamnatin ADC.
Me amfanin wadatar tashi da mutane ba sa iya siya? Mutane sun talauce, mutane ba su da kuɗin da ba su iya gudanar da abubuwan su na rayuwa. Duk abin da za mu yi, in dai talakan Najeriya ba zai samu walwala ba, ba shi da amfani. Da haka ina mai tabbatar maka da cewa dawo da shi shine alkhairi, kuma babu gudu babu ja da baya akan wannan batu na dawo da shi. Domin rabon ka ga annuri a fuskar talakan Najeriya tun kafin zuwan gwamnatin Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, sai ranar da Atiku Abubakar ya ce bai dawo da wannan tallafin na man fetur. Tukuna ko ina kawai ga yanzu ga 'yan Najeriya suna cikin annashuwa.
Sama da tiriliyan ɗaya har 15 ne da gwamnatin ta Abuja ta ce ta samu daga zarar tallafin. To sai dai kuma ko ba mutum tattalin arziki a baya can cikin gidan tarihi da alkawarin na siyasa kan ɗauki salo daban-daban a zuciyar al'umma. Kuma ko yanzu kuma tunanin Faruk Bibi Faruk da ke sharhi cikin bajin na siyasa, ba laifi a ɓangaren ADC alkawari na zarar tallafin komai lutsi.
Ba laifi ba ne a demokradiyyance mutum ya ɗau alkawarin da sai ya sha wahala zai iya tabbatar da shi. Idan yanzu mutum ya zo ya ce min zai dawo da dala naira 5, zai dawo da mai, na saye shi naira 5 ko naira 7 a lita, na saye shi sile 8 a lita. Idan wani ya zo ya ce zai damun da shi a haka a demokradiyyance, zai samu ƙuri'ata, saboda idan ya kasa ya fare min in ina zai kuma samu fushina.
Ana dai saran sake ɗago batutuwa da daman gaske a cikin yaƙin neman zaɓen da ya fara a cikin wannan mako, kuma ke shirin zama damar ƙarshe a gwagwarmaya ta shugabanci na ƙasar. Ubale Musa, DW Hausa, daga Abuja A Najeriya.
Kuna sauraron shirye-shiryen ne daga nan sashen Hausa na DW a nan birnin Bonn na tarayyar Jamus. Kafin mu ɗora, ga wannan sanarwa.
DW ra'ayin malamai.
Yayin da aka kaɗa gangar siyasa a Najeriya, jam'iyyun siyasa sun fara yaƙin neman zaɓen shugaban ƙasa da na 'yan majalisun dokoki. Amma yayin da 'yan siyasa ke neman ƙuri'un jama'a, shin suna sane da iyakokin da dokar zaɓe ta gindaya? Kuma ta yaya za a tabbatar da cewa yaƙin neman zaɓe bai koma barazana ga zaman lafiya da ma dimokuraɗiyya ba? Waɗannan na cikin batutuwan da shirin ra'ayin malamai zai tattauna a wannan mako.
To idan muka nufi Nijar kuwa, a yau ake cika shekaru 40 da afkuwar iftila'in da ya halaka sama da mutane 1,700 a ƙauyen Nyos da ke jamhuriyar Kamaru, inda wani tafki da ke yankin ya yi aman wasu sinadarai da ke ɗauke da guba wacce ta halaka mutane da dabbobi. Dangane da haka ne abokin aiki na Salihu Adamu Usman ya tattauna da Adamu Ibrahim, wani magidanci da iftila'in ya shafa, kuma ya fara ne da bayani kan abin da ya faru a ranar.
Abin da zan iya tunawa, ranar Alhamis da yamma muna kwance sai muka ji kamar wata tsawa da iska. To daga nan hankalinmu ya ɓace, waɗanda suka mutu suka mutu, waɗanda suka rayu kuma suka rayu.
To kamar kai a kanka, yaya ibtila'in ya shafe ka, me da me ka rasa?
Ibtila'in ya shafe ni a gidana na rasa mutum huɗu, almajirai na biyu da ‘ya'yana biyu da kanwan matana. A gidan ƙanina kuma a Nyos mutum 17. Bayan an yi tsawa da wannan iska, mu dai a nan hankalinmu ya ɓace. Muka kwana a sume, muka wayi gari muka ga tsuntsaye sun mutu, hatta kiyashi da komai da komai, ba abu mai motsi. Don na yi tafiya daga nan Subun inda nake, na yi tafiya da kafa na je har Nyos wajen ƙanina da surukata. Na je na samu sun mutu, ko ba abin da yake motsi tun daga Subun har zuwa Nyos, abu mai rai kam. Hatta kifaye a ruwa duk sun mutu, macizai, naman daji, shanu duk sun mutu. Surukan tawa ta mutu da ƙanina da 'ya'yan shi dukka gidan shi mutum 17 duk sun mutu.
Kamar menene ya haddasa wannan ibtila'in?
Mu dai ba mu sani ba, an ce a cikin tafki abin ya fito. Mu ba mu san komai ba, a cikin tafki abin ya fito kuma ya aikata wannan abubuwa.
Tun a lokacin da wannan abin ya faru ka dawo nan garinmu inda kake zama yanzu, kamar menene haka ya sauya ga rayuwar mutanen wancan garin naka na da inda lamarin ya faru?
Da na tashi a wajen dai, a wani ƙauye aka yi mana gidaje Yambe, sannan muka ga zaman ba zai yiwu ba, muka daso muka dawo. Abin dai ana nan ana zaune ana fama ne.
To yanzu akwai mutane a wancan garin da da kuka bari ɗin inda bala'in ya auku?
Akwai ɗaiɗaikun mutane da suka koma suna noma, suna zazzaune a wajen.
Shin za a iya cewa yanzu shekara 40 bayan wannan abu mutane sun koma, garin ya sake ginuwa kamar da ko kuma fiye da da?
A'a, bai kai da ba sam, ko alama. Sannan babu hanya ma a yanzu haka zuwa wajen sai da wuya.
Bayan kun koma ka tafi garin da kake zaune yanzu, akwai wani tallafi haka da hukumomi suka yi muku ku da wannan al'amarin ya shafa?
An yi tallafi daidai gwargwado, amma abubuwan ba su cika isa hannunmu ba. Shi sa muka bar wancan garin muka dawo nan cikin mutane domin mu rayu.
Wani irin tallafi aka baku a lokacin wanda bai kai ga hannunku?
A lokacin an gina mana ɗakuna, an ba mu shanun noma, muka ga muna shan wahala sai muka tsallake muka dawo nan.
Adamu Ibrahim kenan, wani magidanci da iftila'in ƙauyen Nyos da ke Kamaru ya shafa shekaru 40 da suka gabata, a tattaunawarsa da abokin aiki na Salihu Adamu Usman. Idan muka nufi jamhuriyar Nijar kuwa, Gwamnati ta ɗauki wani sabon mataki na bunƙasa harkar makamashi da kuma sarrafa albarkatun man fetur a cikin gida bayan gwamnatin ƙasar ta rattaba hannu kan wata yarjejeniya da kamfanin ƙasa da ƙasa na Zima Group domin gina babban matatar mai da kuma katafaren rukunin masana'antun sinadarai masu alaƙa da man fetur a yankin Dosso. Wakiliyarmu daga jihar Gaya, Ramatu Isa Wanke, ta tattauna da al'umma domin jin ra'ayinsu akan wannan batu, kuma ga rahoton da ta haɗa mana.
Wannan sabon aikin dai ba matatar man kaɗai zai kunsa ba, yarjejeniyar ta kuma haɗa ne da gina rukunin masana'antun sinadarai na man fetur tare da wasu muhimman abubuwan more rayuwa da suka hada da bututun jigilar mai da wuraren adana kayayyakin man fetur, lamarin da kan iya mayar jihar Dosso wata muhimmiyar cibiya ta makamashi a Nijar da ma yammacin Afirka gaba ɗaya. To koya mazaunan yankin ta Doso suka shi da wannan lamarin?
Wannan abu ya yi kyau. Muna jin daɗi, murna ce gare mu, sallah ce gare mu, tunda kowa yana murnar wannan abin da Allah ya kawo. Matatar mai a garin Dosso alheri ne. Muna fata Allah yanda ya kawo ta, Allah sa a yi ta lahiya a ƙare lahiya, kuma Allah sa lokacin da aka ba su su yi shi daidai su ƙare, kowa da kowa ya samu abin da zai samu a ciki.
Sunana Hassan Yaye, malamin makaranta a nan Doso. Wanga labarin da mun ji, mun ji daɗi sosai. Tutu matasa da yawa wanda suke chômage, waɗanda ba su da aiki, in za a fara aga za su samu aiki. Matsalar man fetur da muke ga samu, an gina wannan, za mu samu sauƙi sosai.
To sai dai a cewar matashi, duk da cewa wannan babban ci gaba ne ga matasan yankin Dosso, amma akwai buƙatar matasan su canza tabi'unsu.
Mu mai da hankali, mu ji kiwon kanmu, saboda kullum ana nan ana hodi mu ne gobe kenan. In ban mu jin kiwon kanmu, in ban mu je zahi kanmu bai jikin an so maka kai kanka, sai ka kama jikinka, sai ka mai da hankali.
A yankin Gaima dai mai nisan kilomita 150 da jihar Dosso, matasa da dama sun nuna farin cikin su game da wannan lamarin.
Sunana Sufiyana da Musa Geri. Ai ba ƙaramin gagarumin samun ci gaba ne aka samu, musamman ta fannin matasa masu neman aikin yi. Kaga wannan abu ne wanda yake idan matasa suka samu shiga cikin wannan abu, aiko abubuwa ne wanda ya taimaka na ta wajaje da yawa ma. Kaga idan ka diba ta fannin tsaro ma, ai matasa suke ake amfani da su ana harkar wannan ta'addanci. Ai ko kaga idan aka kwashi matasa cikin wannan aiki, ai an rage wasu abubuwa da yawa na ta harkar fannin tsaro.
To sai dai Musa Ibra, wani dattijo mai nazari a bisa kan harkokin yau da kullum, shawara ce ya ba wa hukumomin ƙasar Nijar.
To shawarar da zan ba da shine a kullum kamar da ko kaka dai harkokin suke, an rage kuɗin mai ga wanga gwamnati mai ci yanzu. Ta kai duka cikin Afirka kinan kika duba, mu ne ke da farashi mafi karamci. To amma shawarar da zan ba da, in kuma wanga ya samu, a ƙara ragewa kuma dan ƙasa ta wadata.
Ƙarshen rahoton kenan, Ramat Isa Wanke, DW Hausa, daga Gaya a jamhuriyar Nijar.
To yanzu kuma sai sharhunan jaridun Jamus kan nahiyar Afirka, kuma Suleiman Babayo na ɗauke da rahoton.
Za mu ɗauko da jaridar Frankfurter Allgemeine Zeitung, wadda ta yi sharhi mai taken "Kame bayan zaɓe. Shugaba Hakainde Hichilema zai ci gaba da riƙe madafun iko", yayin da magoya baya ke murna, a ɗaya ɓangaren 'yan adawa sun nuna takaicin kamen nuna ƙarfi na zalunci. Jaridar ta ce shugaba Hakainde Hichilema na ƙasar Zambiya ya shiga cikin magoya bayan gwamnatinsa domin nuna murnar nasarar zaɓe da aka gudanar, inda ya wallafa a shafinsa na sada zumunta cewa, "Na gode muku 'yan Zambiya." Ita dai Zambiya ta fuskanci zaman zulumi lokacin zaɓen, duk da yake tana cikin ƙasashen Afirka da suke da tsarin demokuraɗiyya mai inganci. Shi dai shugaba Hichilema mai shekaru 64 da haihuwa ya samu.